A nan al'adance cewa an maka baiwa da sa rana, ba ɗaura aure aka yi ba, alkawari aka yi maka za a baka rana kaza. Amma sai aka samu saɓani, malamai in sun zo sai a ce abin da ka zo nema an baka, wani ya ce ya karɓa. To kuma sigan ɗaura auren ma haka yake. To in haka ɗin ta auku, har mutum an tara mutane an yi baiwa da sa rana, mai nema ya nema an ce an bashi, to sai a samu warware magana nan, sai ka ji ko mutum ya ce wai a sa mana ranar akadi. To abin da kuka yi ai siga ne na akadi ɗin. To a wannan tsakani an samu mushkila kenan. Da wani abu zai shiga tsakanin ita matan da shi yaron da aka ce an musu baiwa da sa ranan, kuma an yi wannan siga, to tabbas akwai magana. Ba zai yiwu a ce an masa haddi ba saboda an samu siga, an samu sadaki, an samu shaidu. Amma a nafsinsa, a gaskiyar magana, alkawari ne. Inda za a gane alkawari ne, da yawa akan yi baiwa da sa ranan, daga baya sai wani mai kuɗi ya fito sai sa kuɗi sai a hana wancan a bashi. To kuma nan don al'adance a wasu ba za a ce ya auri matan wani ba, sai dai a ce wani ya ƙwace ma wance, ba wani haddin da za a yi masa. Saboda haka shi sa kawai sai a ɗauka, Annabi ya ce udru'ul hududa bi shubuhat, in an samu wani abu mai shubha a tunkuɗe haddi da shi. Irin wannan ya faru tsakanin yarinya da yaro cewa an yi baiwa da sa rana, to ba za a ce a masa haddi ba tunda an samu wani abu mai kama da aure ɗin. Amma al'adance ba aure ba ne, alkawari ne. Saboda haka ya kamata malamai su gyara irin waɗannan. In za a ɗaura aure, a ɗaura aure kawai, ko kuma a ce an yi alkawari za a bayar. Amma in wani abu ya shiga wannan tsakani, ba za a ce wannan ɗa ya zama shege ba saboda an samu siga, an samu abin nan. Wannan mushkila yana da yawa. Saboda haka, alhamdulillah, wannan dai shine a taƙaice maganar idda. Kamar yadda na faɗa tun da farko, ba wai kwanakin ake nufi ba, kar wani ciki ya shiga gidan wani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.